Kamata a ce bai dace a ce amma an ɗauke tallafin nan ba tare da an samar wa talakawa da hanyoyin sadarwa, sadarwa ake cewa, hanyoyin sufuri cikin sauƙi, wanda yake kuma abin da za a iya ne. Ya kamata a ce akwai mass transit sun cika dukkan garuruwa da tsakanin garuruwa kafin a fara tunanin ɗaukewa, wanda yake ɗaukewan lallai wajibi ne saboda dalilan da wanda suka sani suka sani. To amma kuma a bar mutane cikin wannan yanayin bai ma dace da hankali ba, bai dace da hankali ba. Albashin da yawa daga ma'aikata ma ba zai iya cika man mota ba, ba zai iya cika tankin mota ba. Wace irin rayuwa ce wannan? Albashin gaba ɗaya na wata ba zai cika maka tanki ba. Ba ma mai yiwuwa ba ne ma'aikaci ya iya zuwa wajen aiki, ba ma mai yiwuwa ba ne. Ma'aikacin da dama ba zai iya zama a cikin gari ba, yana zaune ne a Gwagwalada ko yana Zuba ko yana ina ne haka, su irin waɗannan daidai ko makamancinsu. To ba ma mai yiwuwa ba ne, ba hanyar da zai bi ya zo ko. To kaga in dai ba an koma kuma wata fahimtar irin na jabariya ba, ai kaga ba zai yiwu ba. Ko kasbul ash'ari da muka ce almustahilat ko da malamai suke cewa abubuwan da ba a gane so ba, a san me ake nufi da su ba. To in dai ba irin waɗannan ba, ya za a ce ka ba mutum aiki, kana neman ya iso wajen aiki kullum ƙarfe 7 ko 8, ka san ba zai iya zama a cikin gari ba, baka bashi wajen da zai zauna ba, kuma sannan ka bashi albashin da ka tabbatar ko da kuɗin mota kaɗai zai riƙa yi, ba abinci, ba sutura, ba magani, ba komai, ba zai ishe shi kuɗin mota kaɗai ya riƙa shigowa yana komawa ba. Kaga ba bai dace da hankali ba. Allah baya rufe wata ƙofa sai ya buɗe wata. Wannan ɗabi'a ce, sunna ce ta Allah subhanahu wataala a cikin rayuwa. In ka ga baka ga ƙofan da aka buɗe ba, laifinka ne baka gani ba, amma ba Allah ne bai buɗe ba. Eh, baya rufe wata ƙofa sai ya buɗe wa bawa wata. In kai baka sami wannan ƙofan da aka buɗe ba, to laifinka ne, kai ne ka kasa ganewa. Ko yanzu mafi yawan mutane za su fara warkewa daga cututtuka da yawa, irin kana cututtukan irin su basir, irin cututtukan tumbi da menene da sauransu ko? Saboda Allah ya rufe wata ƙofa, yanzu za a fara motsa jini. To ko idan aka motsa jini kuma cututtuka da yawa za su tafi. Gaskiya ne, cututtuka da yawa za su tafi na jiki, na lafiya da sauransu, wanda in dai za a motsa jini ne za a yi tafiyan. Wannan bayyanannen abu ne, iyayenmu, kakanninmu ga su nan kowa ya sani. Sai ga mutum shekara 90 yana takawa da kafan shi. Wata rana wani attajiri yana faɗa mun, ya ce ya zo za su yi sallah a gidan wani babba amininsu, dukansu ba wanda ya kai 65, yan 60 da 60 da. Ya ce amma shi kaɗai, ni ina ganin shi babban mutum, amma ya ce ni kaɗai ne talaka. Saboda haka ni kaɗai ne ba kujera nake ruku'u in sujuda lafiya, amma su duk AC ya ƙarar da su. Kowa ya sa kujera, ba wanda ya kai 70, amma kowa sai da kujera yake sallah. Ya ce ni kaɗai ne nake yi. To saboda mene? Saboda lafiyan motsa jini da abubuwa tabi'iyya. Ana tafiya, ana motsa jini, ana kaza. Mafi yawan cututtukan mu yanzu mu zama waje ɗaya da rashin motsa jini yake haifar mana da su.